Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda muka saba gabatar da wannan shiri na hukunce-hukunce a cikin koyarwa ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To a shiri da ya gabata daman silsila ce ta bayani muka ɗauko akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen khumasi. Duk da cewa an ɗan samu wato ya zan ce ne kamar wani abu mai kama da fasil ko kuma hutu sakamakon abubuwa tun kama daga abubuwan da suka shafi lamari na abin da ya shafi muka zo muka tsallake muka yi hukunce-hukuncen aikin hajji. Sannan kuma dai gashi nan dai matsaloli daban-daban, sai yau Allah ya dawo da mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. To kuma sai dai mun yi bayani tiryan-tiryan, mun faɗi wata ƙa'ida a tsakanin malamai cewa wace dukiya ce za a fitar mata da khumusi. Wasu malaman sun tafi akan cewa mutlaqul fa'ida, wato duk wata fa'ida da mutum zai samu, ma'ana duk wata ƙaruwa da mutum zai samu ta dukiya za a fitar mata da khumusi. Wasu malaman kuma suka tafi akan cewa a'a, ba mutlaqul fa'ida ba, a'a, idan ya zamanto fa'idan na akwai unwanu takassub, wato an yi wani tsururuci ne, ko da yake watakila Hausar ta zama sabuwa a gurin wasu, amma idan muka fassara ta takassub, nema, abinda ake nufi da nema, duk wani nema, duk wani abu da mutum zai yi yassa da sunan sana'a ne ko da sunan kasuwanci ne ko kuma da dai sunan wani abu da kuɗi ko riba za ta shigo wa mutum, wannan shi ake ce masa takassub. Tana iya yiwuwa mutum aikin gwamnati yake, tana iya yiwuwa mutum aikin kamfani yake, tana iya yiwuwa mutum wata sana'a yake, tana iya yiwuwa mutum kasuwanci yake. Duk dai abin da sunansa takassub, kamar yadda muka yi waɗannan bayanai, waɗannan abubuwa dukkansu suna cikin takassub. To saboda haka a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei, dukiya ba za ta zamanto wajibi ne a fitar mata da khumusi ba har sai ta amsa wannan unwani na takassub, unwani na nema. Wato idan da zai zama ba nema ba ne, ba sana'a ba ce. In muka ce sana'a da ma'anarta buɗaɗɗiya da gamammiyar ma'anarta, sana'a ya ƙunshi aka ce wane ba shi da sana'a, ma'ana ba shi ba aikin gwamnati yake ba, shi ba aikin kamfani yake ba, shi ba wani aikin kwadago yake ba, shi ba wani wato ainihin wani kasuwanci yake ba, babu wani abu da zai juya kwabo wato ya ƙaru, babu abin da zai juya ƙwandala ɗaya ta kawo ƙwandala da rabi ko ƙwandala biyu, ba abin da zai haɗa juya 10 ya samu 15, ya samu ƙarin 5 kenan, ko ya juya 10 20 ta samu, ba shi da wannan abin, sai ce to ai ba shi da sana'a. To abin da muke nufi shine khumusi yana ta'allaka da dukiya idan dukiyar nan ta zamanto ta sana'a ce. To muna cikin bayani akan abin da ya shafi wannan, sai ya zamanto cewa wancan karo lokaci ya ƙare muka dakata. To ana abin da za mu kalla shine akwai abin da ake ce masa watakila mutum ya sai abinci. Yayin da mutum ya sai abinci ya ajiye a gidansa, wannan abincin da mutum ya ajiye a gidansa ya tara abincin shekara, ana ci yau da gobe, ana ɗiba ana ci, ana ɗiba ana amfani da shi. Ko kuma a'a, ba abincin aka jibge a cikin tsawon shekara ba, ya zamanto za a fita sai a siyo abincin nan. Idan aka siyo abincin nan a yi amfani da wani abun, wani ya ragu. Tana iya yiwa ana amfani da shi wata-wata ne. Misali wasu waɗanda musamman waɗanda suke wato ma'aikata ne na gwamnati.
Ko ma'aikata ne na wani kamfani ko wani abu da makamancin haka, sukan sai abinci ya zamanto wata-wata ake amfani da wani abinci. Ma'ana duk wata in yayi to sai ya zamanto an siyo abinci an ajiye har zuwa wata ya ƙare, sannan kuma an ƙara ɗaukan albashi ko wani abu makamancin haka, sai a ƙara siyo wani abincin an ajiye. Ko da yake wasu ma ba wai sai ma'aikata ba, wasu wanda suke dai da dabara da tsari da planning na yanda zai zamanto cewa sun kula da gidansu, kada ya zamanto cewa wani abu ya bujiro an waye gari babu abinci a gida. To su ma ko da 'yan kasuwa ne wasu suna da irin wannan tsarin, wala Allah ya zamanto cewa ko dai wata-wata ko sati-sati ko sati biyu-biyu ko sati uku-uku ko wata-wata za su siyo abinci sai su ajiye a gidansu. To irin waɗannan mutanen idan muka ƙaddara a mutum ko dai ya sai abincin shekara ɗin ya ajiye, ko kuma a'a sati-sati yake siya ko wata-wata, muhimmi shine cewa lokacin da ya fara harkar riba ta fara shigo masa. Misali yanzu ya fara aikin gwamnati sai riba ta shigo masa, ko kuma yanzu ya fara aikin kamfani sai aka ya fara ɗaukan albashi, yanzu ya fara aikin gwamnati sai ya fara ɗaukan albashi, yanzu ya fara kasuwanci sai riba ta fara shigo masa, yanzu ya fara wata sana'a ya fara karɓan kuɗi, yanzu ya fara yin wani ƙwadago ya fara karɓan ladan aikinsa. To daga lokacin da ya fara karɓar wannan ladan aiki, ko riba ta fara shigo masa, ko ya fara karɓa albashinsa, ko ya fara karɓan wato ainihin samu daga wannan sana'a da yake, to a wannan lokaci shekarar kumasinsa za ta fara. Ma'ana daga wannan lokacin zai ƙirga shekara war haka, to yanzu ya zama duk abin da ya ƙaru a cikin tsawon wannan shekarar ya zama maza da alama unati sanati, ya ƙaru a kan buƙatunsa na shekara. Abin nufi a nan shine yanzu mutumin da yana siyo shinkafa ko abinci a gidansa bishakalin am, yana kawo abinci gidansa wata-wata ko sati-sati ko sati biyu ko uku, yana kawowa yana kawowa. To amma yaushe ya fara kawowa? Daga wannan lokacin da ya fara kawowa yana kawowa yana kawowa, to sai ya lissafa shikenan. Yanzu idan shekara ta cika cif cif, da za mu kaddara wata-wata yake kawowa, ya kawo wata na ɗaya, wata na biyu, wata na uku, wata na huɗu, wata na biyar, har aka zo wata na 11. Wata na 11 ɗin nan sai ya kawo abinci, watan abincin nan ya cika wata ɗaya cif cif, bai ƙare ba sai ya ɗoru a kan shekara. To ya zai yi? Wannan abincin da shekara ta cika cif cif, ya siyo abincin kenan sati ɗaya da siyowa, shi kenan sai shekara ta cika daga wancan lissafin da ya fara na lissafinsa na kumasi, ko kuma sati biyu da siyowa sai shekara ta cika, ko kuma sati uku da siyowa sai shekara ta cika. Ma'ana dai yanzu abincin shekararsa da yake kawowa wata-wata ko sati-sati, to shekarar ta cika cif-cif kuma wani abincin ya ragu. To sai aka ce wannan abincin da ya ragu, wannan ya nuna kenan za da alama unati sanati, ya ƙaru a kan buƙatunsu na shekara. Saboda haka wannan ɗan abincin da ya ragu, to shi ma kuma sai ya hau kansa, za a raba shi kaso biyar, kaso ɗaya shi ne kuma sai a ba da shi ga mujtahidin da ya cika sharuɗa, ko kuma wanda ya sanya shi a matsayin wakili ya karɓan masa kumusin nan, sawa'un ya ba shi izinin tasarrufi a cikin wannan kumusin ko bai ba shi izinin tasarrufi a wannan kumusin ba. To ita wannan mas'ala ɗin sai aka ce, a shin wannan abincin da ya ragu wajibi ne, shin wajibi ne ya zama an ba da kumasi daga cikin abincin, ko kuma za a iya fitar da ƙima? Wato sai a lissafta a gani. Yanzu misali wannan bawan Allah da yake ta kawo abincin nan, yau a kawo gobe a kawo, ana ta kawo abincin nan ana amfani da shi a gida, sai ya zamanto muƙaddara Sai ya zamanto kwano kaza ko kilo kaza ko buhu kaza sai ya ragu. To idan ya ragu ɗin nan, komai yawansa komai ƙanƙantarsa, za a fitar masa da kumusi. To tambaya shine, shi kumusin da za a fitar a nan lallai sai dai a ɗebi wannan abincin a bayar da 1/5, ko kuma zai iya duba ya ga, a yanzu ina da kilo 50 misali, wannan kilo 50 ɗin kilo 10 shine zai zama kumusi, kilo 40 kuma da ya zama riba ne an fitar mata da kumusi, shi kenan fa kuluha ne an mari'a, babu wani kumusi a kansa. To sai aka ce ai wannan muƙaddara kilo 10 ba lallai sai an ɗebi kilo 10 ba. Za a iya gani yanzu a kasuwa, inda za mu saka wannan a kasuwa za mu siyar, muƙaddara shinkafa ce kilo 10, ko kuma dawa ce kilo 10, ko kuma masara ce kilo 10, ko kuma wake ko wani nau'i na abinci kilo 10, muƙaddara kuɗinsa a kasuwa nawa zai kama? Sai a lissafa misali, sai a ce to duk kilo 1 ya kama kaza, wannan kilo 1 ɗin adadin abin da kilo 1 ya kama sai a ce sau 10, kun ga sai a ce to yanzu kuɗinsa ya kama kaza, shinkafan nan kilo 10 kuɗinta kaza ne, ko masaran nan kilo 10 kuɗinta kaza ne, ko dawan nan kilo 10 kuɗinta kaza ne. Saboda haka yana da zaɓi, ko dai ya ɗau gundarin wannan abincin da kuma sai ya hau kansa ya bayar, ko kuma ya ɗauki ƙima farashin abin sai ya ba da kuɗi a matsayin kuma sai diyan da ya a nan wannan al'amari ya yi masa, babu wata matsala a kansa. Wannan mas'ala ta farko kenan da muka tattauna ta a cikin wannan. Mun ba da misali da abin da ya shafi ko shinkafa ko dawa ko masara ko wani irin nau'i na abinci. Sannan kuma da muka ce a kilo 10 misali ne, a kilo ko da kilo 1 ne, kilo 2 ne, kilo 3 ne, kilo 5 ne. Da muka ce kilo 50 ɗin nan misali ne, sama da haka, ƙasa da haka. Almuhim shine yanzu mutum abincin da yake kawowa a gidansa daga bara zuwa bana har sai ya zamanto cewa shekarar khumusinsa ta cika, amma abincin nan da ya kawo kafin cikar shekarar khumusi ya ragu, ya ragu, ya haura shekara kenan. Wannan haura shekara fa ba ana nufin cewa sai ya zamanto tun farkon wata ka ajiye abincin ba, a'a, kamar ko tun farkon shekara, a'a, ne magana daga lokacin da shekarar khumusin mutum ta fara, yana kawo abincin yau ya kawo, gobe ya kawo, wata wata ya kawo, ko sati sati ya kawo. Shine aka ce da za mu kaddara wannan sati na ƙarshe sai ya kawo abincin nan, yana kawo abincin nan sai bayan kwana ɗaya kwana biyu kafin sati ya cika sai shekarar kuma sai ta cika, kuma abincin nan akwai ragowa. To wannan ragowa abincin duk da cewa kwana biyu da suka wuce aka kawo shi, to yana cikin wato ainihin yanzu ya tsallaka shekara, ya haura shekara, za a fitar masa da kuma sai ma qalla minhu wa ma kathura, abin da ya kaɗan ne ko kuma a'a yana da yawa. Wannan kenan. Sannan kuma akwai wata mas'ala shine cewa yayin da mutum idza law irtafa'at qimatu sil'ati, mutum ne ya sai wani abu, ya sai wani abu ya ajiye shi. Wannan abin da mutum ya siya ya ajiye shi sai farashinsa ya ƙaru. To da farashin wannan abin ya ƙaru, shin za a fitar masa da kumusi ko ba za a fitar masa da kumusi ba? Ɗaya kenan. In za a fitar da kumusi, asalin abin za a fitarwa da kumusi ko kuma a'a ba asalin abin da za a fitarwa da kumusi ba, a'a ƙima wato farashin da ya ƙaru. Misali da ya sai abin nan 10,000, amma yanzu wannan abin bayan shekara ɗaya misali sai abin nan ya zama 20,000 ko kuma ya zama 15,000. Ya sai abin nan 100,000, shekara ta kewayo abin nan ya zama 150,000 misali ko kuma 200,000. Ya sai abin nan miliyan 1, sai abin nan bayan shekara sai ya zama miliyan 2 ko miliyan 1.5. Ya sai abin nan miliyan 10 bara, bana sai abin nan farashinsa ya hauhawa ya zama miliyan 20 ko miliyan 15. Haka haka tafi, koma nawa ne farashinsa, ƙalla au kathura, abin nan yana da yawa ko kuma kaɗan ne.
To shine aka ce to yanzu shi wannan abin da mutum ya siya sai farashinsa ya ƙaru, shin za a fitar masa da kumusi ko ba za a fitar masa da kumusi ba? Idan za a fitar masa da kumusi, asalin abin za a fitarwa ko kuma ribar da aka samu wannan farashin da ya ƙaru shi za a fitarwa da kumusi? Idan kuma za a fitar da kumusi na riba ne, za a kalli farashin a lokacin da aka siya ko kuma za a kalli farashin abin a yau? To a nan amsa shi ne cewa a nan abu ɗayan biyu ne, cewa wannan abin da mutum ya samu farashinsa ya ƙaru, to aka ce fa'ida idan daman asalin abin da mutum ya siye shi daman abu ne wanda daman can ai an riga an fitar da kumusinsa, daman can an fitar da kumusin abu. Misali, mutum ne sai ya je ya sai wata mota, misali, ba zan ba da misalin mota ba saboda akwai bayani akan iri-irinsu da zan zo ne. Muƙaddara mutum ne sai ya je ya sai wani abu, wannan abin da mutum ya riga ya siya abin amfani ne. To da mutum ya je ya sai wannan abin don ya samu riba, don abin nan farashinsa ya ƙaru, ya siye shi a matsayin wata kadara, sai ya siye shi. To wannan abin sai farashinsa ya ƙaru. To da farashinsa ɗin nan ya ƙaru shine ake magana. To yanzu zai kalli abin a yanzu wannan abin nawa ne? In ya kalle shi yanzu nawa ne? A bara ya siye shi 10,000, a yanzu kuma ya zama abin nan ya zama 20,000. Kaga kenan 10,000 ta ƙaru a kai. To don haka zai fitar mata da kumasi. Shi ne abin da ake yanzu, ma'ana yanzu wannan abin farashinsa ya ƙaru, to wannan abin da ya ƙaru aka ma'ana aka kalli kuɗinsa a yanzu, to shi kenan riba da ta ƙaru za a fitar masa da kumasi. Akwai wani lokacin mace za ta samu misali za ta siya kayan ado, kamar ta sai sarƙa ta zinare ko azurfa ko wani abu makamancin haka. To asalin magana shine, shin yanzu mace idan ta sai kayan ado, sarƙa ce, ɗan kunne ne, warware ne ko awarwaro, kamar yadda wasu ke cewa warwaro ko awarwaro ko kuma munduwa, ban sani ba, munduwa da ake magana, abin da ake nufi munduwa irin abin nan da mata suke sawa a ƙafa, khalkhal da larabci kenan ko, wanda suke sawa a ƙafarsu. Kaman hannu ana sa masa awarwaro, to ita ma ƙafa awarwaron ƙafa shine munduwa, in dai ba Hausar ta wata ta kubuce ta wannan al'amarin wannan kalmar ba. Yauwa, sai kuma ana ce masa khalkhal kenan da larabci. Yauwa, to waɗannan abubuwa duk ana ce musu hula ko huli ko waɗannan kayayyakin ado na mata. Akwai ɗan kunnaye, akwai sarƙoƙi, akwai awarwaraye, akwai kuma wannan wanda ake sawa a ƙafa ɗin. Tana iya ma akwai abin da ake sawa a hanci, kai tana iya akwai abin da ake ɗaurowa a ka ya ɓullo kan goshi ya zama ya bayyana wannan ado ɗin, shi ma wata sarƙar kai ce kenan, wanda za mu ga wasu a al'adunsu sukan sa irin wannan. To irin waɗannan kayan ado ɗin da mata suke siya, shin yana da kumusi ko ba shi da kumusi? To a nan shine malamai abin da suke faɗa shine cewa ba a fitar masa da kumusi wannan abin. Ma'ana kayan ado na mata, mace in dai ta sai sarƙa ko ta sai ɗan kunne na gwal ne ko na azurfa ko ma na wani abu ne daban, wannan kayan adon babu kumusi a cikinsu, amma da wani sharaɗi. Na farko aka ce idan ainihin wannan kuɗin da ta sai kayan adon nan wata dukiya ce wacce daman kumusi ya hau kanta, ɗaya kenan. Abu na biyu sai zamanto cewa kuma ba ta fitar da kumusin ba, abu na biyu kenan. Abu na uku kuma sai ya zamanto cewa wannan abin da ta siya ai ya wuce sha'aninta. Kamar ya wuce sha'aninta shine misali Kowace ana cewa wai in ba ki da gashin wance kada ki ce za ki yi kitson wance. A cikin rayuwar mu ta yau da kullum kowa ya san matsayinsa, kowa ya san matsayinsa. Abin da nake nufi kowa ya san matsayinsa shine idan ina zaune ni a matsayina na talaka ba mai kuɗi ba, wataƙila babur zan iya siya. Akwai kuma wanda ƙasa da ni yake, wataƙila shi keke zai iya siya. Wanda da a ce a cikin al'umma da za a gan shi wannan da kawai yadda yanayin samunsa da yanayin wadatarsa yake, sai a gan shi da babur, sai a ce a'a, sai a ringa mamaki, wane ne da babur, wane ne da babur? Saboda me? Ana ganin a irin sha'aninsa, abin da ake nufi sha'ani ɗin nan shine ƙarfin tattalin arzikinsa, al'umma, society, mujtama yana ganin cewa ai bai wuce keke ba. Kai a kowanne mafan an gan shi da keken ma za a yi mamaki saboda tattalin arzikinsa bai kai ya keken ba. In aka gan shi da keke za a ga, kaga wane da keke, ana ma mamakin wane daman yana da arzikin da zai mallaki keke. Wani kuma in ya mallaki babur ana ganin, a daman wane yana da arzikin da zai mallaki babur. Wani kuma ana ganinsa ya wuce babur, da zai hau babur ɗin sai a ce haba, ai ba ƙimar ka bace, ai ka wuce babur, mota ya kamata misali. Wani kuma in ya hau babur ɗin ana ganin ya masa yawa, haba, ai bai kai ya hau babur ba, in ya hau babur yaushe yake samun abin da zai ci, balle ya sai man da zai sa a babur, balle ya san yadda zai gyara babur. Misali a cikin al'umma kowa ya san matsayinsa, kuma da yawa an san matsayin kowa. To irin wannan aka ce idan mace da za mu ga wata mace misali, al'umma society su ga wata mace sai ta sa wani ɗan kunne wanda yake ga ɗan girmansa bai wuce kaza bai wuce kaza ba, ba su ga ba wani abu ba ne, daidai da ita ne. Amma da za a ga ta cika wato ainihin wuya da wata sarƙa mai sarƙafe sarƙafe, ta ga a ga cewa gwal ne ya tattaru an tara shi an saka a wuya, a ga wasu kuma a kunna manya-manya, a ga wasu awarwaraye a hannu, a ga kaza, sai a ringa ganin yanzu wannan ina ta samu wannan, ai ya wuce matsayinta. Ko kuma amma wata kuma ta sa ana ganin a wannan ai kaɗan ne, bai wuce ma, ai ba komai ba ne ma a cikin arzikinta. Al'umma kowa ya san kowa ta wannan janibi. To shine abin da ake cewa idan kayan ado ɗin da mace ta siya sai ya zamanto cewa daidai da sha'aninta ne, ma'ana daidai da ƙarfin tattalin arzikinta ne, ta yadda a cikin al'umma da za a ganta ba za a ga cewa ta wuce gona da iri ba. To shine wannan za cewa to ba za ta fitar da komai ba. Saboda haka a nan macen da ta sai kayan ado, ya zamanto dukiyar da ta sai, kuɗin da ta sai kayan ado ɗin nan ba wata dukiya ba ce wacce dama can kuma sai ya hau kanta, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ya zamanto cewa wannan abin da ta siya na kayan ado ɗin nan ai daman abu ne wanda yake daidai da sha'aninta, daidai da tattalin arzikinta, daidai da wadatarta. To a nan ba za ta fitar da kumasi ba. Amma da zai zama cewa asalin kuɗin da ta sai waɗannan kayan, asalin kuɗin da ta sai wannan kayan adon, ai wata dukiya ce wacce ai ya kamata ya wajaba kafin a sai wannan kayan a fidda kumasi. Ma'ana kasuwanci take, harkoki take ne da kullum, harkoki take ne da kullum, tana kasuwanci. Da ta yi kasuwancin nan misali sai ta samu riba, ko tana wata sana'a, a'a tela ce, a'a wani aiki take, wani sana'a take, sai ta samu kuɗi ribar da ta cika shekara za ta yi wa waje ba ta fidda kumusi. To ba ta fitarwa da wannan dukiyar ba ko ribar kumusi, sai ta je sai ta sai kayan ado. Ce misali yanzu yanda kuɗi yake ta saurin faɗuwa ɗin nan, darajar kuɗi suke ta saurin faɗuwa, Sai ta je ta yi ƙoƙarin don ta kiyaye ƙimar wannan kuɗin, sai ta ce ai yanzu yadda za ka tsare dukiyarka shine ka yi maza ka je ka sai wani abu, kamar ka sai gwal ko kuma ka sai azurfa ko wani abu makamancin haka. Sai ta je ta sai kayan ado. To a nan tun da asalin dukiyar da ta sai kayan ado ɗin nan wata dukiya ce wacce kuma sai ya wajaba a fitar wa da wannan dukiya, ba ta fitar ba, to a nan kayan adon da ta siya ba zai hana ta fitar da wannan kuma sun ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine cewa in ya zamanto ta sai wannan kayan adon wanda yake ya wuce sha'aninta, kamar yadda wasu malamai suka yi ishara akan wannan cewa ai sama da sha'aninta ne, wato ya wuce matsayinta a cikin matsayin tattalin arzikinta. To a nan ma kamar yadda wasu malamai suke faɗa shine cewa wannan gwargwadon abin da ya wuce sha'aninta, ya wuce tattalin arzikinta, ya wuce wadatarta, to zai zamanto a wato ainihin ta fitar masa da khumusi. Akwai maganar kuma daman ya zamanto cewa idan ya zamanto abin ma da ta siya yanzu ba mahalli ne na buƙatar ta ba, wanda za mu yi bayaninsa kamar da ana taimun magana cewa lokaci yayi da za mu ɗan tafi takaitaccen hutu. To saboda haka sai a kasance tare da mu, idan mun dawo daga wannan takaitaccen hutu za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a biyo mu. To masha Allah, muna godiya ga wannan babban sha'iri na manzo da iyalansa Malam Abdulrahman El Bashir, Allah ya sa ka da alkhairi. To kafin mu tafi wannan takaitaccen hutu, muna bayani akan mas'alar mace idan tana da kayan ado, cewa wannan kayan ado ɗin da ta siya babu khumusi a kansu, amma da sharuɗa kamar guda uku. Sharaɗi na farko ya zamanto cewa wannan kayan daman can ta siye su ne da dukiyar da khumusi bai hau kanta. Bi ma'ana da za mu ƙaddara yanzu wannan dukiyar da ta sai waɗannan kayan ado ɗin daman khumusi ya hau kai, kamar ya zamana wata riba ce ta wani kasuwanci da ta yi ko wani aiki ko makamancin haka, sai ya zamana ya waje bata fitar da khumusi amma bata fitar da khumusi ba. To anan aka ce kaga anan ya waje bata fitar wa da waɗannan kayan ado khumusi. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma idan ya zamanto cewa ai wannan ma kuɗin da ta sai wannan wato kayan adon da shi baya daga cikin ma'unatus sana. Ma'ana kamar na ba da misali cewa da za mu ƙaddara abin ya wuce ainihin sha'aninta, ta sai kayan adon nan sama da wato ainihin yadda ya kamata a ce a irin mai tattalin arziki irin nata, mai irin wadatarta, inda za ta sai kayan ado to ai bai wuce ta sai na kaza ba, sai ta ninka misali ta ɗora, kowa ya gani sai ya ga wannan an yi fariya ko kuma an yi abin da ya fi ƙarfin mutum. To a nan wannan abin da yake sama da haka ya ƙaru a kan wannan, sai in ya misali da za mu ɗan yi gwari-gwari mu kaddara ya kamata ta sai kayan nan na ado misali na 500,000 misali, a iya gwargwadon halinta na 500,000 ya dace da gwargwadon halinta, sai ta je ta huce sai ta sai na miliyan 1 misali. To wannan gwargwadon 500 ɗin nan babu kuma sai a kansa, amma abin da yake sama da baya daga ciki, domin wannan 500 ɗin tana daga cikin ma'unatus sana. Abin da ya ɗoru akan wannan baya daga cikin ma'unatus sana, don haka tajibu fihi khumusu, khumusi ya wajaba akan wannan. Wannan ita ce a ainihin fatawa ta maraji'u. Wannan kuma abin da muka faɗa na ƙarin cewa idan abin ya wuce sha'aninta shine fatawa ce musalsala ta taho, wannan ya ƙara, wannan ya ƙara. Asalin fatawa ɗin abin da Sayyid Ali Khamenei yake faɗa shine cewa ai babu khumusi sai dai idan an sai wannan abin da kuɗin da ba a fitar masa da khumusi ba, ko kuma ya kasance Kuɗin nan baya daga cikin ma'unatu sana. To wannan zai fassara maka abin da Ayatollah Makarim shi kuma sai ya yi tafsili cewa ai shi a zinare da azurfa na farko dai ba zakka ake fitar masa ba. Saboda anan wasu suna cakuɗa magana ɗin, suna ganin kamar mace idan ta sai kayan ado suna ƙoƙarin su haɗa cakuɗa abin su ce to shikenan ai zinare da azurfa ai suna daga cikin abin da ake fitarwa da kumasi. To wannan da a bambance na farko ko su ce yana daga cikin abin da ake fitarwa da zakka. To dan a bambanta shine cewa zinare da azurfa yaushe ne zakka take wajaba a kansa. In mun koma maganar zakka, kada a cakuɗa maganar zakka da kumasi. Kamar yadda muka faɗa, zakka daban, kumasi daban. Abin da ake fitarwa da zakka daban, abin da ake fitarwa da kumasi daban. To na farko, zinare da azurfa suna daga cikin abubuwan da ake fitarwa da zakka, amma an ya kuna maskukai ne bisa katil mu'amala, ya zama zinare da azurfan an ƙera su ne a matsayin kuɗin da ake kashewa a yanzu. A wannan hali kuwa, a iya abin da muka sani, babu wata ƙasa a duniya wacce wala Allah yanzu kuɗin da mutane suke riƙewa a hannun mutum ya je kanti ya bayar a bashi gishiri, a bashi omo, a bashi magi, a bashi sabulu, ba zinare ko azurfa yake bayarwa ba. Mafi yawanci ainihin kuɗi ne na takarda ko kuma wani ƙarfe ko wani sinadari daban. Na'am, saboda haka babu kuma babu zakkarsu. Ta ɓangaren kumasi kuma shine abin da ake magana cewa in dai ya zamanto mace, kamar yadda muka yi bayani, ta sai abin ado daidai da sha'aninta, kuma dukiyar da ta sai wannan abin adon daman dukiya ce wacce ta fitar masa da kumasi, kuma ya zama daidai da sha'aninta ne kamar yadda muka yi bayani, to a wannan lokaci babu kumasi a cikin abin da ya shafi wannan dukiya. Sai wata tambaya kuma akan abin da ya shafi ɗalibai da suke yin karatu. Wanda ce ɗalibai ko ɗalibi a matsayin ɗalibi ko na irin ɗalibi ne, a'a yana ɗalibi, a'a na sakandare ne, a'a ɗalibi ne na jami'a, ɗalibi dai mai neman karatu a taƙaice, ko ma menene kwas ɗin da yake, ko ma menene matakin karatunsa. To anan shine ake cewa idan ya zamanto cewa shi wannan ɗalibi iyayensa ne suke ɗaukan nauyinsa, ko kuma akwai wasu waɗanda suke ɗaukan nauyinsa, suke wato ɗaukan nauyin karatunsa, suna bashi kuɗin da zai kashe da kuɗin da zai ci abinci. To wani lokacin za mu ga cewa yanzu wannan kuɗin da yake karɓa watakila yana amfani da shi, yana amfani da shi har shekara ta cika. Shi ne aka yi tambaya cewa shin kuma ya wajaba akan wannan kuɗin da ake bashi? Shine cewa ai abin da ake faɗa ba haka bane. Idan ya zama na kawai kuɗi ne ake tallafa masa, shin iyayensa ne suke bashi ko wasu mutane ne, wata ƙungiya ce, wasu ne daban suke tallafa wannan, suke bashi kuɗin makaranta, suna sai masa bashi kuɗin da zai sai abinci da abin da zai riƙe kansa da waye. To in dai haka ne kawai bashi ake yi, to babu kumasi akan abin da ya shafi wannan. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine a sai dai in ya zamana idan aka bashi wannan kuɗin, shi kuma watakila wata dabara ce da shi wanda sai ya ce to maimakon yanzu wannan kuɗin nawa na zo na ajiye su na cinye, an bani su don ne amfani da su, to ne wata dabara ne ma mana na ringa ɗan juya. Misali da za mu kaddara ai an ba shi kuɗi ne da zai kashe a wata guda, da ce to wannan a tsawon zaman da za ka yi a makaranta shekara guda, wannan kuɗin ka yi amfani da shi ka wajen ci da sha da sauran bukatunka. Shi kuma sai ya ga to bari ya juya wannan kuɗin. In ya juya wannan kuɗin ya yi sana'a da shi, in ya yi sana'a da shi watakila zai ringa samun wata riba. To sai aka ce asalin kuɗin da aka bashi ai babu kuma sai a ciki. Amma tun da yanzu juya kuɗin ne yayi, da ya juya kuɗin riba ta shigo, to ita wannan riba ɗin da ta shigo masa zai fitar masa da kumasi, zai fitar mata da kumasi. Sannan kuma wani lokacin akwai aiki da mutum, shi ma har yanzu muna magana akan ɗalibi, cewa idan mutum ya zama yana ciki, mutum ne ya tambaya cewa ni yanzu a matsayina ɗalibi ne, ba ni da sana'a sai karatu.
Sai ya zamanto cewa amma wataran nakan ɗan samu ɗan wani aiki sai na yi, ko kuma wataran akwai lokacin da nakan ɗan yi wato koyarwa ko na abu makamancin haka, sai ya zama na ana ɗan bani albashi. Shi ma a nan sai aka ce to shi ne ainihin inda abin da ake tallafa masa a gidansu ko wasu mutane daban suke tallafa masa, to wannan babu kuma sai a kai. Amma idan da akwai wani aiki da yake yi, wannan aikin yana samun abin da yake shigo masa, to in shekara ta cika ya zamana akwai wani abu da ya ragu akan wannan fa'ida da amfanin da yake samu, to wannan abin zai fitar masa da komasi. Wannan kenan shi. To akwai kuma ita ma wata mas'ala. Wani lokacin wancan misali da muka bayar na ɗan makaranta, na ɗalibi, cewa ai kuɗin da ake tallafa masa ta ɓangaren iyaye ko ta ɓangaren wasu 'yan uwa ko abokan arziki ko ta ɓangaren wata fuska daban, wasu waɗanda ƙungiya ce, wasu mutane ne za su tallafa masa, ala halin dai akwai wata jiha da take tallafa masa, sai ya zamanto cewa ya juya wannan kuɗin, za ka ce to ribar zai fidda kuma shi. Wannan kuma a'a, ba juya kuɗin ya ba, a'a, yewa kansa abin, yewa kansa wato ba za mu ce mammako ba, a'a, ya yi tattali, mu ce ya yi tattali. Saboda idan muka ce mammako, ita mammako, shi mammako yana da wata ma'ana negative meaning, ko yana da wata ma'ana salbi, yana da wata ma'ana salbi, yana da wata ma'ana mara kyau. A ce ai mammako ya mutumin da ya kamata gurin da zai amfanar da kansa ya yi amfani da wannan kuma bai yi barna ba, shine ka hana kanka lokacin buƙata, shine mammako. Ko ka kuma yi amfani da abu gurin da ba buƙata, shine barna, ka yi israfi kenan. Amma ka yi amfani da abin lokacin buƙata ba tare da an wuce gona da iri ba, wannan kaga muqtasid ne, mutum ya yi amfani da abu a mahallinsa. To mutumin da ya zo ya zamanto cewa ya yi wa kansa tattali, misali ya ga ana ɗan turo masa ɗan wani abin amfani, kuɗi ne ko wani abu, sai ya ga maimakon ya ta zaunawa ya ta amfani da shi fiye da kima, to sai ya ce to bari, ko kuma in kuɗi ne, maimakon ya zo ya ce to shikenan, in a kullum ya kamata na ci abin 5,000 misali, na kashe 5,000 misali, sai yake ganin to ai wannan abin da zan siya na 5,000 akwai wani wanda ya ɗan fi shi dama dama kuma zai min abin da wancan yake min, zan iya siyan abincin na 3,000 misali. Misali idan shinkafa ce, akwai shinkafa yar gwamnati misali, yar waje, ko akwai wacce daga buhu sai tukunya, akwai kuma yar gida misali, wacce ita kuma kuɗin waccan in 5,000 ne misali, ita kuma wannan ta gidan bai ta wuce 3,000 ba. Sai ya ce to a maimakon na je na ci waccan ta 5,000 ɗin, me zai hana na ci ta 3,000? Sai ta 3,000 misali nake bayarwa. To kun ga anan ai ba za a ce yayi barna ba, sai dai a ce watakila tattali yayi, ya duba bai yi barna ba, bai wa kansa mammako ba, sannan kuma ya yi abu daidai gwargwado misali. Kun ga idan a kullum zai kashe 5,000, sai ya zamanto yana kashe 3,000 uku, a nan 2,000 da take taruwa, ai a nan wani abu ne ya yi tattalinsa ya adana shi kenan. To tambayar da ake, wannan abin da zai ta yi ta yi ta ya ci gaba har shekara ta cika, shin wajibi ya fitarwa da wannan abin khumsi ko ba wajibi ba ne ya fitarwa da wannan abin da yake tara khumsi? To anan shine ake cewa amsa shine anan, cin da wannan abin da ake bashi ai tarawa kawai yayi wa kansa tattali ne, ba kasuwanci ya ba, ba juya shi ya ba. Abin dai da ake bashi ne, maimakon ya ci 5 ya ci 3, maimakon ya ci 5,000 ya ci 3,000. To in ya tara wannan abin ya tattali abin har ya kai shekara ta cika, to shi ma babu kumasi. Saboda idan muka koma asalin wannan Fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah na cewa ai sai da unwanu takassub, sai da unwani na cewa wannan kuɗi da ka tara suka taru, ko kuma wannan abin da ka tara ya kai shekara, ai abu ne wanda nema ce, nema ne aka yi, takassub aka yi, tsururuci aka yi. To in dai akwai unwani na nema, to shine sai an fidda kuma sai. Amma wannan ba nema ba ne, kawai an ba shi abin da zai gudanar da rayuwarsa ne, illa iyaka maimakon ya ci 5 ya ci 3. Aka ce to wannan abin da ya ragowa babu kuma sai a kansa. Na'am. Sannan akwai wata tambaya ɗin shi ma a cikin wannan, ita ma dai duk akan tambayoyi da ɗalibai suke ta yi cewa wane yanayi ne mutum zai samu kansa ya zama wajibi ya fitar da kumasi, tunda taɓowa ce, wannan ɗan kasuwa ne, wannan ma'aikaci ne, wannan ƙwadago yake, wannan wata sana'ar hannu yake, wannan kaza, wannan kaza, wannan kuma a'a karatu kawai yake yi. Shi kuma a matsayinsa na wanda yake karatu, ta yaya ne yana ta ƙaƙa, yana ta ya zai da kansa, to ta yaya ne zai zamanto cewa ya fidda kuma? Sai aka ce a ai ba wai mujarradin mutum ya zama ɗalibi ba. Tana iya mutum ya zama ɗalibi amma yana da hanyar samun da wanda baya karatu ɗin bai kai shi samu ba. Da yawa ana samun haka. Abu ne mai sauƙi ko mutum ga wani can yana karatu kuma amma yana da hanyar samun kuɗi fiye da wanda yake kullum yana kasuwa. To shine abin da ake magana a nan, shine idan har ya zamanto cewa mutum ya zamanto yana cikin harkar ɗalibta, yana neman karatu a university yake, sama da haka yake, ƙasa da haka yake, sai ya zamanto akwai wani aiki da yake yi a gefe. Wannan aikin yana samun fa'ida da amfani da ribar da zai zamanto cewa har ta yi ragowa a cikin zuwa ƙarshen shekara, har shekara ta cika. To wannan shekara idan ta cika, to dole ne zai fitar wa da wannan abin da ya yi tsororoci ya yi nema ya sama, to zai fitar masa da komasi. To a nan ma akwai wata mas'ala da ya kamata mu tattauna ta a nan wajen, shine cewa yanzu wasu suna tambaya cewa a waɗannan tambayoyin kuma mutane daban-daban mun ga sun bujiro da ita, wai cewa yanzu wai mutumin da yake ba shi da aure, wasu sun ɗauka cewa kamar misalin wani lokacin ne wasu su tambaya wai an ce wai macen da ba ta yi aure ba, ba a yi mata aure ba, wai ba za ta yi azumi ba. To wai ina ake samun waɗannan irin fatawoyin nan ne na ba gaira ba dalili? Wasu suwaye suke zuwa suna gaya mutane irin waɗannan fatawoyin? Ko kuma wani ya zo ya ce wai an ce in yaro wai bai shekara 18 ba, wai ba zai azumi ba ko ba zai sallah ba. A to wataƙila fiƙihun wasu haka ne, amma a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ba haka yake ba. Har ma akwai waɗanda suke ta ƙoƙarin ba da wata fatawa cewa wai an ce wai idan mace, wai mace tana da, wai idan tana da aure, wai za ta, wai idan mijinta wai ko ta ga dama, to wai za ta iya rabuwa da mijinta, ta ce ta fasa auren, wai ta je ta auri wani misali. Ce a kaga ai ba a aure akan aure. Idan mace tana da miji ai babu yadda za a yi ya zamanto ta rabu da mijinta ta aure. To irin waɗannan abubuwan fatawoyi daban-daban sai mutane can da ka su ringa je su ringa zuwa suna gaya wa mutane. To amma illa shine cewa shi ya kamata dai duk sanda aka tambaye ka fatawa, aka tambaye ka mai hukuncin kaza, idan baka sani ba ka bar shi baka sani ba, ka ce mutane baka sani ba. Idan kuma kai kullum ma in an tambaye ka fatawa kada ka yi gaggawa ba da amsa, ka bari ka duba jiya, to yau ma kafin ka faɗa ka ƙara dubawa idan kai ma'abocin dubawa ne. In ma'abocin tambayar waɗanda suka sani ne, in jiya ka tambaye su, to yau ma ka ƙara tambayar su don ka ƙara tabbatarwa da wannan abin haka ne, domin idan ka gaya wa mutum fatawa a bisa kuskure to akwai matsala. Allah ya sa mu dace. To anan wasu suna tambaya cewa wani ya gaya musu cewa wai waɗanda wai mutanen da ba su yi, wai matasa Samarin da ba su yi aure ba, wai ai ba su da, wai ba za su kuma sai bai hau kansu ba. Ce a'a, ba haka ba ne. Ba ya gaya muku haka? Ce a'a, ba haka ba ne. Abin da ake nufi da fa kumasi ɗin nan, cewa idan har mutum ya zama ba wai aure ba shi ne ma'auni ba, yanzu shi mukallafi ne cewa dokan shari'a ta hau kansa ko ba ta hau kansa ba. In ta hau kansa, in dalilan fidda kumasi sun hau kansa, ma'ana ya yi takassub kamar yadda muka faɗa, a'a, yana wani kasuwanci. Ai da yawa mutane waɗanda ba su yi aure ba suna 'yan samarinsu suna nema, ba su fi masu auren kuɗi ba ko? Ai da yawa an samu haka ko? Za ka gan shi ana cewa yaro da kuɗi abokin manya, yana nan a matsayinsa yana bai auren nan ba, saurayi ne, amma abin da yake samu ya ninninka na wancan mai mata huɗu, ya ninninka na wancan mai mata huɗu da 'ya'ya 20, samunsa ya wuce nasa. Ana samun haka sosai a cikin al'umma. To ala ayyi halin shine shi wajabcin kumasi ba shi da sharaɗi da wai mutum sai ya yi aure ko bai aure ba, ta wannan janibin kenan. Don haka in dai har mutum ya zamanto sawa'un ya yi aure ko bai yi aure ba, sai ya zamanto cewa yana samun dakhil, wato yana da ainihin samun fa'ida, wacce ita wannan fa'ida ɗin ya ta haulu, wato halla alaiha alhaulu, wato shekara ta yi a kanta daga bara lokacin da ya fara samun wannan ribar zuwa yanzu abin ya kama shekara guda kenan. To a nan aka ce to shi kenan yanzu abin da ya samu na riba ɗin nan zai fitar masa da kuma shi sawa'un ya yi aure ko bai yi aure ba. Har ila yau dai muna magana, muna ci gaba da abubuwan maganganu da suke da alaƙa da 'yan makaranta. Shi wannan ɗan makaranta ɗin shi ma ana cewa wani lokacin mutum zai sai littattafai, ya tara littattafai yana karatu, ya tara littattafai da yawa kanta kanta. Wancan littattafan in ka lissafa su, ka lissafa, ka lissafa, za ka ga inda za a ce abin a siyar ne, ai kuɗi ne da yawa. To tambaya shine, shin dan mutum ya tara littattafai sai ya fi waɗannan littattafan za a ce to shi kenan sai ya fitar musu da kumasi, ko kuma ba zai fitar musu da kumasi ba? To abin da ake faɗa shine cewa abin nan ɗayan biyu ne. Idan ya zamanto asalin dukiyar da mutum ya sai littattafan nan dukiya ce wacce daman an fitar mata da kumasi, to saboda haka su waɗannan littattafai domin da aka siya su don a yi karatu, to ba su da kumasi a kansu, ba za a fitar musu da kumasi ba. Allahumma sai dai in ya zamanto daman can wata dukiya ce da kumasi ya waje ba a fitar mata da kumasi, ba a fitar mata da kumasin nan ba, kuma sai aka je aka sayi littattafai, to wannan shine za a fitar da kumasi, ba dan su littattafan kumasi ya hau kansu ba, a'a, sai dan ita dukiyar da aka fitar, da aka sai wannan littattafan da su, aka sai wannan littattafan da ita, dukiya ce wacce ya waje ba a fitar mata da kumasi, ba a fitar da kumasin ba sai aka je aka sai littattafai. Amma wa illa su littattafai a matsayinsu na littattafai babu kumasi a kansu. Wannan kenan. Sannan tambaya ta gaba, wasu suna tambaya cewa wani lokacin mutum yana zuwa yana ɗan tada kuɗinsa, yana so ya yi aure. To a bisa wani lokacin a bisa al'ada sai kaga in dai ba mutum ba wani ƙarfin tattalin arziki yake da shi na a zo a gani ba, ba abu ne mai sauƙi a ce lokaci guda ya zo ya hidima aure ya yi ta ba. Misali in muka ɗauka yadda ake yin aure na al'ada, misali a duniyar Bahaushe, misali a ce yanzu an yi baiko, sai aka zo aka sa rana, sai kuma aka zo biki, aka yi lefe. Misali, ba ina cewa fa a zo a yi sa rana, a zo a yi baiko, a sa rana, a yi lefe ba haka ne. Ina cewa da za mu ɗauki mu kalli yadda Bahaushe yake yi, yakan yi haka, yakan yi haka, to wannan abin ya za a muƙaddara shi? Sai muƙaddara cewa yanzu mutum ne ya zo zai yi aure yadda ake al'ada ta Bahaushe.
Ya je ya samu ya tanadi kuɗi, ya ce wannan kuɗin ina son in aure na ya taho in ba da wannan kuɗin dan a ɗan sasse kayan al'ada na yin baiko, a yi baiko. Wannan kuma ya ware wannan yake yana nan yana nan, sai ya ƙara tara wasu, sai ya ce to wannan kuma karo na biyu ɗin nan su kuma zan ajiye su saboda idan hidindimin sa rana da ɗan abubuwan da ake kashewa na sa rana ya zo zan yi da wannan. Sai kuma ya ƙara samun wasu kuɗin, sai ya ce to wannan kuma zan ajiye su ne da nufin cewa idan sahabin da ya shafi lefe zan yi. Kun ga daki-daki kenan ko? To kafin na fayyace wannan al'amari, ana ce min fa lokaci da za a tafi takaitaccen hutu ya yi, saboda haka za mu tafi wannan takaitaccen hutu ɗin kafin mu dawo kuma a buɗe layi masu tambayoyi da masu saƙonni a buɗe layi su yi wato ainihin su turo kama daga kira da abin da ya shafi saƙonni. A taƙaice dai a kasance tare da mu a cikin wannan shiri har mu dawo daga wannan takaitaccen hutu. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi ga wannan mawaƙin manzon Allah da iyalansa Malam Abdulrahman. To kafin dai mu tafi wannan hutu, muna magana akan abin da ya shafi wato mas'ala ta mutumin da yake ƙoƙarin ya tara kuɗi ko ya sasse wasu abubuwa saboda aure. Amma kafin mu ci gaba, muna sanar da ku cewa yanzu layi a buɗe yake. Mutum zai iya kira kai tsaye ta waya ko kuma ya kira ta WhatsApp ko kuma ya turo saƙo ko ma ya turo saƙo na audio voice ya turo idan yana da wani tambaya ko ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka. Insha Allah layi a buɗe yake, muna sauraron ku. To ala ayyi halin akwai wasu wato ainihin tambayoyi da muka samu daga masu kallo wanda suke turo mana cewa kafin na faɗa shine cewa mutum da kamar yadda muka sani za a iya turo tambayoyi idan ana da su, kuma layi a buɗe yake, za a iya kira kai tsaye ko kuma ta ainihin WhatsApp insha Allah. Na'am. Akwai tambaya da wannan yake magana cewa da Allah malam ina da tambaya akan abin da ya shafi wato jinin biki. Akwai wai matata ta haihu amma ta kwana 20 tana ganin jini kuma ba ta yin sallah. Don haka menene hukuncin ita wannan mata? To a nan kaga abin da muka sha faɗa shine cewa shi na'am. To bismillah, muna da wani mai kira. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina malam barka da ƙoƙari wannan.
To barka da mune muku barka da kuma bibiyar mu da kuke yi. Na'am. Na'am, bismillah. To kamar layin yana da alama layin yana da matsala, to sai a ƙara jarraba kira ɗin. Yauwa, sai a ƙara jarraba kira ɗin dai. Kamar yadda aka sani, ita dai lambar da ake yin kira ɗin ita ce idan mutum yana cikin Najeriya 07020907171. Idan kuma a wajen Najeriya ne mutum yake, to zai saka wato ainihin alamar tarawa plus kenan 234, ko ya sa 00234, sai ya sa bakwai sifili a sifili bakwai, na'am, 7020907171. To an ce akwai wani a kan layi, bismillah. Na'am. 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 Assalamu alaikum. To alayi halin kenan, ina ganin ita ma wannan ɗin akwai matsala.
To ai ba mu ji maganarsa ba. Bismillah. Na'am. To kada a manta dai, in Allah ya da idan mutum yana da tambaya ko neman ƙarin bayani zai iya kiran ita wannan namba ɗin kai tsaye, 070 20907171, idan kuma a wajen Najeriya ne. Na'am. To bismillah, muna da wani akan layi. Na'am. To bismillah. Assalamu alaikum. To da alama ita ma kamar ta katse kenan. To na to alayi halin, to wannan dai mai tambaya ɗinnan da ya tambaya cewa, wannan mai tambaya da ya tambaya cewa idan ya zamanto cewa matarsa tana da ta haihu kuma. Na'am, bismillah, akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ɗin ma ta katse. A layi halin dai kamar layin yana da 'yar matsala, amma dai a ci gaba da jarabawa in Allah ya so ya yarda, har Allah ya sa abin yanayi na network ɗin ya zama ya daidaita, a ci gaba da jaraba kira insha Allah. To saboda haka idan wannan amsa da ya tambaya da wannan ya cewa matarsa tana wato ainihin ta haihu jini yana zuba har kimanin kwana 20 ba ta sallah, to ana amsar da zamu ba shi shine na farko a fiqihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ko kuma alal aqall mace mashahuri shine. To bismillah, akwai wani akan layi ko? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Ina malam barka da wannan.
To barka ka dai, mune muku barka da shigowa.
Sannan tambaya ta ita ce.
Na'am.
Suna na Aminu Kafinta.
To Malam Aminu Kafinta, barka da wannan lokaci.
Malam ya ƙoƙarin naku?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya taimaka.
Na'am.
Tambayar ta dama.
Na'am.
Tambayar ta biyu.
To bismillah, bismillah.
Yawa, na farko game da mai wanka.
Game da menene?
Game da mai wankan janaba.
To game da mai wankan janaba. Na'am.
Yawwa, na ce misali idan janaba ta kama shi, ya yi wanka, ya sake alwala zai sallah ko ku a'a, in yi wankan wannan janaba ya wadatar mai. Wannan ita ce ta farko.
To tambayar guda biyu ce kenan?
Eh, wannan ta farko kenan.
To shi kenan.
Ka gane.
Na'am, na gane.
Yawwa, sannan na biyu kamar game da ko musulmin da ake magana na hatsi, dangin hatsi.
Na'am, ban ji wannan ba.
Tambaya ta biyu game da ko musulmi.
Na'am.
Na danga abin da ya danganci hatsi na gona.
Na'am, na'am. Na'am.
To kamar mutumin da ya zama to kamar adadin wanda a taƙaice kamar misali yadda kai bayanin sai dinga ci yana amfani da yaƙin kara an taro. Idan ya zama to ya kara taro kamar ya zama to damin duka bai fi daɗe ɗaya gare shi ba. To yaya za a yi kenan wajen kuma sun layi? Sai fitar a haka ya kasa shi biyar ɗin ne ya fitar ko ku a'a ya ya kamata yi wannan yi.
Ma'ana da shekara ta cika ya yi noma tun bara ana ce ana ce, amma da shekara ta cika akwai wani dami da ya ragu misali, akwai wani adadi Yau wato shi wannan ɗan abin da ya ragu shi za a raba biyar, a ƙasashe biyar, kaso ɗaya shine kumasi.
ɗaya, eh.
Yauwa.
To Allah ya
Yauwa, insha Allah. Mun fara da tambaya ta ƙarshe kenan ko? To tambaya ta farko kuma shi wankan janaba, in dai janaba ce, to in mutum yayi wankan janaba ba sai yayi alwala ba. Wankan janaba a cikin nau'in wanka da ake da shi na wajibi, to wankan janaba a fatawar da dama daga cikin malamai shi kaɗai ne yake ɗauke alwala, ma'ana in ka yi shi ba sai ka yi alwala ba, saɓanin wasu wankan insha Allah.
Allah ya saka.
To ilahi amin. To masha Allah. To akwai wani akan layi, bismillah.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An wuni lafiya malam, ya gaji?
To lafiya kalau, alhamdulillah. Adalla.
To wallahi ina so zan yi wa malam wani dan tambaya ne.
To bismillah. Na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam malama, muna sauraron ki, bismillah.
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya kalau madalla. Muna ji, ku ci gaba da magana din saboda yanayin network.
To malam, tambayan da nake da shi akan ɓangaren abin da ya shafi aure ne.
To Allah ya sa mu sa. Na.
Eh wallahi akwai wacce aurenta ya mutu ne, mijin ɗin.
Na'am.
Mijin ɗin ya rubuta mata takardar saki, ya turo mata ta text.
Na'am.
To da ya rubuto mata ta text kuma suna tare da shi gida ɗaya hakan nan.
To.
Bayan auren ya mutu sai ana cewa wai auren bai mutu ba, to shine muke so a mana ƙarin bayani akai, ya mutu ne ko kuma dai bai mutu ba.
To abinda ban sani ba, shi mijin nata dan Shi'a ne, ma'ana mabiyin makarantar Ahlul Bait ne?
Dan Shi'a ne.
A to wannan yayi shirme kenan. Ai ba a saki ta text ka tura rubutu kawai. A fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait, ka ɗau takarda ka rubuta takarda ka ce kai wane ka saki matarka wance. To in dai a rubutu ka tura mata, sawa'in text ka tura mata ko kuma takarda aka kai mata, wannan sakin da shi da babu duk ɗaya. Wannan takardar tsire ce, sakin bai saku ba. Ina fata an gane. Yauwa, insha Allah.
Eh, insha Allah.
Yauwa, saboda haka wannan sakin bai yi ba insha Allah. Allahumma sai dai idan ya zamanto cewa a'a, ai yana son ya sanar da ita a gaban shaidu cewa fa yana so ya gaya mata ai ɗazu ko wani lokaci da ya wuce ya sake ta a gaban shaidu, bacin sharuɗa duk sun cika, yanzu kawai yana ba ta labarin abin da ya afku ne. Ina fata an gane wannan magana. Ma'ana ya riga ya tara shaidu da kuma duk sauran sharuɗa na sake sun cika, sai ya ce ya sake ta. To sai yake sanar da ita text ɗin da ya turo mata ko kuma takardar da ya turo ya aika mata ya rubuta mata, yana sanar da ita abin da ya gabata ne. In haka ne shi kenan, amma in dai yana nufin wannan rubutun da ya sake ta ne, to bata saku ba. To bismillah, insha Allah. Akwai wani akan layi ko? Ina fatan dai malama da yake ma bata faɗi sunanta ba, masu rubuta masu kula da shirin suna magana a ringa waɗanda suka yi kira ɗin su ringa faɗar suna ɗin domin ya zama to cewa an san waɗanda suka yi tarayya a cikin wannan aiki na alkhairi. To saboda haka idan malama tana bibiye da mu, maganan nan da na faɗa, in dai har masu kallo sun fahimci abin da nake so na ce, shine cewa wani lokacin mutum zai saki matarsa sai ya tara shaidu mutum biyu alal aƙalli, kamar yadda 'yan kwanakin baya satin da ya wuce wani bawan Allah ya ce a ya kira na ya ce alan salamu alaikum, ba ƙare na gaja, ce to da Allah ina son za mu ɗan gana. Na ce to shikenan, yaushe zan zo gida? Na ce to shikenan, ka zo ƙarfe kaza. Da ya zo sai na gan shi ya taho da wani kuma, aka zo aka haɗu ana hira ana tattaunawa, sai kawai ya ce to shikenan, sai muka ji ya karanta sigar saki. Sai subhanallah, cewa ya daman ya zo ne don ya yi saki din a gaban shaidu. To kaga in irin haka ne, to daga baya bayan ya saki a gaban shaidu kuma sannan dukkan sauran sharuɗa, ma'ana tana cikin tsarki kaza kaza irin waɗannan abubuwa ɗin da sauransu, duk sauran sharuɗa sun cika. To in bayan an yi haka ne sai ya rubuta text ya ce to shikenan, to ki sani fa na sake ki a gaban shaidu da wane da wane, kuma sakin nan a bisa tsarin yadda shari'a ta kasance, yanzu kawai ina sanar da ke wannan sanin sakin ne. To an haka ne, ko a rubuce ta text ya tura mata ko a takarda aka aika mata, to wannan tun da sakin an riga an yi shi yadda ya dace tun farko, to saki yayi wa. Amma in dai kawai yana nufin yanzu rubutun nan da nake turo miki text ɗin nan ko kuma takardar nan da nake turo miki to ita ce sakin, to wannan sakin biyu ba a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait. In koma ainihin tambaya ta farko wanda ya akan ainihin macen da take ainihin jini na biki, kamar yadda muka faɗa, jinin biki baya huce wato kwana 10.
Idan mace ta haihu a fiƙo na makarantar Ahlul Baiti, idan ta haihu, da ta haihu ɗin nan jinin biki shine jinin da ya cika sharuɗa guda uku: ya fito tare da haihuwa ko kuma bayan haihuwan nan ƙasa da kwana 10 sai jinin ya fito. To saboda haka wannan shine jinin biki. To daga lokacin da wannan jinin ya fara fitowa, daga wannan lokacin to shikenan shi jinin al'ada, jinin biki baya wuce kwana 10. Idan mace jinin nan ya wuce kwana 10, kun ga sharaɗi da na faɗa, mun ce sharaɗi uku ne. Na farko ya fito tare da haihuwa ko kuma bayan haihuwa ƙasa da kwana 10. Na biyu kada ya wuce kwana 10. Yawa, kuma sannan shi wannan jinin ba shi da mafi ƙaranci, amma yana da mafi yawanci, ma'ana ko yaya wannan jinin ya fito sunansa jinin biki. To idan ya fito sai yake zuba, sai daidai kwana 10 sai ya ɗauke, to wannan gaba ɗayansa jinin biki ne. Amma idan ya haura kwana 10 ya ɗora kwana 10 na 11, to menene za a shi ne a nan mata sai su kalli kansu kafin wannan haihuwar a al'adarsu ya suke a jinin al'ada. Idan jinin al'ada mace ta kasance tana yin kwana 5 ne, kwana 4 ne, kwana 6 ne, kwana 7 ne, 8 ne, ƙasa da kwana 10. To yanzu tun da wannan jinin haihuwa ya haura kwana 10, sai ta koma ta ɗauki lissafinta na jinin al'ada da take kafin wannan jinin haihuwar. In kwana 5 ɗin ne, 4 ne, 6 ne, 7 ne, 8 ne, 9 ne, to sai ta ɗau wannan lissafin. Duk abin da ya ɗoru akan adadin jinin al'adar ta, to yanzu ba nifasi ba ne. Ma'ana mai jinin nifasi idan da ma can a al'ada a jinin haila da take tana da adadin jinin da take yi, to yanzu in jini ya haura kwana 10 to sai ta koma lissafinta na al'ada. Idan kuma gairu zatil adatil adadiyyati ne, daman ba ta da lissafin al'ada, ba ta da jinin al'adarta, in ya zo ala kaifihi yake zuwa, in ya ga dama in ya zo ya kwana 5, in ya ga dama in ya zo ya kwana 9, in ya ga dama ya kwana 8, in ya ga dama ya kwana 4, ma'ana ba ta da wani adadi a yananne, kawai sai yadda ta gan shi in wata ya. To ita kuma wannan sai aka ce to gaba ɗaya wannan jinin da ya zo a cikin kwana 10 bayan ta haihu, to shi kenan za ta ce duk al'ada ne. Wanda kuma ya haura kwana 10, to shi kuma wannan ba za ta yi masa hukunci da al'ada ba. Kuma a nan kamar mun sha faɗa cewa idan aka ce fa yanzu wannan jini mace za ta yi masa hukunci da cewa jinin al'ada ne, ko kuma ba za ta yi masa hukunci da cewa al'ada ba, ko kuma wannan jini za a yi masa hukunci da cewa jinin biki ne, ko ba za a yi masa hukunci da cewa jinin biki ba, ba ana nufin cewa fa lallai ilalla takwinan wannan jinin da aka yi masa hukunci da cewa ba al'ada ba ne ko ba biki ba ne, sai a ce ai takwinan lallai biki ne. Abinda nake nufi na ce shine, da za mu kaddara sai likita ya ce ai jinin nan da ya fito a kwana 10 farko, to shine dai ya ci gaba da fitowa har wannan kwana 10 ta biyu, ma'ana har bayan kwana 10, har sama da kwana 10. Da za mu kaddara a ilimance, a kaddara a faɗi wannan, to sai mu ce mu a hukunce aka ce wannan jinin da ya haura kwana 10 ga hukuncin da za a yi masa, wanda kuma bai haura kwana 10 ba ga hukuncin da za a yi masa. Sai mu ce ta fuskar hukunci ne zahiran kuma, amma takwinan ba shi ne muke magana a kansa ba. Daman a hukunce-hukunce na wannan na shari'a ɗin muna magana ne akan wannan abin da ya shafi menene za a yi masa hukunci wato ainihin da jinin al'ada, kuma menene ba za a yi masa hukunci da jinin al'ada ba. To ala ayi halin, to babu laifi daga cikin saƙonnin dai na tambaya waɗanda aka turo mana, to shine kaga wannan saƙo yanzu da ya shigo cewa gaskiya muna jin daɗin shirinku sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi bi haƙƙi Muhammad wa ali, bi haƙƙi Muhammad wa ali baitihi. Ni ne naku Abubakar Morocco Jos, godiya nake. To Malam Abubakar Morocco Jos, Mu ma muna godiya, Allah ta'ala ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Akwai kuma mai tambaya da yake cewa, assalamu alaikum, ina wa wannan gidan TV fatan nasara. Tambaya ita ce, shin da gaske ne Annabi Muhammad Allah ya fara halitta? To wannan watakila ita wannan tambaya din kaman ta cikin watakila masu program din da ake dinnan na maulidi ko to kuma kaga wannan ba shi da alaka da maganar fikihu, abu ne na da ya shafi aƙida. Amma in za mu faɗa a gurguje, za mu iya tura musu su ainihin tambaya ɗin, sai ya zama sun ba da amsa. Amma mu mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam na aƙidar mu shine cewa abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fara halitta shine hasken fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Waɗanda suke inkarin cewa manzon Allah ba a fara, ba shi ake, ba shi ne abin da ba shi ne wato, to akwai kiran waya kenan ko? Bismillah. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na Mal Aminu kafinta ne ya sake dawo.
To Malam Aminu kafinta, barka dai, na gaja.
Yawwa, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Madalla.
Kamar magana jinin nan dama da yake ba kamar mun taɓa yi, to yi ne muke nufi. Yanzu kamar goman farko da ka faɗa na haihuwa.
Na'am.
Ya ƙare.
Na'am.
To da ya ƙare ne kuma ƙara wata goma misali.
Na'am.
Kamar yadda ka ce na haila ma ba wuce 10.
Na'am.
To misali idan ya je kwana 20 ɗin, za ta ci gaba da ibada ta ne ta kaddara na larura ne wannan jinin a nema.
Na'am. Yawwa.
Ko ya za a yi wannan?
Abin da muke nufi kenan, idan wannan jini da ya haura kwana 10 sai a kalle shi, shin wannan jini ba jini ne na ciwo a tare da ita? Misali da za mu kaddara wata matar ai an mata aiki ne ta haihu. To idan muka kaddara wannan jinin da yake fitowa ba jinin aiki ba jinin ciwo ba ne, kun ga wannan ta fita kenan. A'a, jini ne wanda yake ba jinin ciwo ba ne. To tunda ba jinin ciwo ba ne, sai ce wannan jinin da ya haura kwana 10 a fiƙihu ba za a yi masa hukunci da cewa al'ada ba ne, sai a ce jini ne na istihada. Saboda jini ne na istihada, ita kuma istihada tana da hukunce-hukuncenta, akwai mai kaɗan, akwai mai matsakaiciya, akwai mai da yawa, sai ta duba wani aji take ciki sai ta yi amfani da hukuncinsa. Wannan kenan. To a cikin wannan magana da wannan bawan Allah yake akan cewa wai menene abin da Allah ta'ala ya fara halitta, kamar da muka faɗa mu a aƙidar mu ta mabiya makarantar Ahlul Bait da ma da yawa daga cikin musulmai, ina iya ce maka waɗanda fa ba su yadda cewa wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine farkon halittar Allah ba, wasu 'yan tsirarin mutane ne da suka zo da 'yan shubuhohinsu da kuma hangansu, mahangarsu gaba ɗaya kallon su kallo ne maddi. Abinda nake nufi da kallo maddi, su duk abin da yake ba jiki ba ne ba su yi imani da shi ba. Hatta Allah subhanahu wata'ala kallon jiki suke yi masa. Yauwa, har Allah ma kallon jiki suke masa. Don haka shi isa za su nace su ce in aka ce aka faɗi yadullahi fawqa aydihim, sai su ce yadu ai ana nufin hannu dai, hannu, hannun Allah, wal iyazu billahi. In aka yi ana magana wajhullah wa yabqa wajhu rabbika, sai su ce ai fuska, ai fuska, kamar irin fuska misali, amma dai ba kamar yadda exactly sauran fuskoki suke ba. To waɗannan hatta ga Allah ma kallo suke masa, materialism ne a cikin musulunci suka zo da shi, suna ɗaukan komai suka ce Allah ma yana wani keɓantaccen guri a sama a zaune akan arshi, komai suka fassara shi da maddi. Amma wala Allah idan dama ta faru ta samu, za mu ga cewa Alƙur'ani da ingantattun hadisai na fiyayyen halitta annabin rama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ko da babu wancan hadisi da suke faɗa cewa hadisin Jabiru da suke ƙoƙarin su ƙaryata da wane ne, to dalilai da dama suna tabbatar da ainihin cewa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam shine farkon halittar Allah.
Sakamakon ana gaya min cewa lokacin shirin da aka ɗebo da shirin ya ƙare, to a nan zan tattare ne ban kwana da ku. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi mai zuwa da rai da lafiya, to za mu ci gaba da wannan shiri na hukunce-hukunce. Kuma kamar da muka sani, da ana yin wannan shiri ne ranar Alhamis, to yanzu dai ya dawo ranar Lahadi insha Allah. Kowace ranar Lahadi da ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar za a ga wannan shiri insha Allah, sai a kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.